السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى آثاره واهتدى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي داود ولقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mune Allah godiya jalla jalaluhu wanda ya ara mana rayuwa ta wannan yammaci mai albarka na Asabar 22 ga Ramadan na 1446 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 25 ga watan uku shekarar Bature ta 2025 miladiya. Allah sada mu da alkhairin wannan yammaci, tsare mu daga sharrin da ke ciki. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Jami'u Sahaba da ke Kwandila a birnin Kano. Akwai tambayoyi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Tambaya ya ce, malam, Allah ya ji mahaifa.
Amin.
Ya ce, malam, idan ina bakin aiki a matsayin na ma'aikaci aka yi mun kyauta, ya halatta na karɓa?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. To, kyautar kala-kala ce. Idan an yi maka kyauta saboda yabawa ko saboda ƙoƙarin aiki ko kuma zaburarwa, wannan ya halatta ka karɓa hani'an mari'a. Amma idan kyauta ce wacce take ƙunshe da gaisuwa da roƙon iri, ko kuma kyauta ce wacce za ta yi barbara ta dawo da ciki, to wannan akwai shubuha a kanta. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya naɗa shi a matsayin revenue collector, sa'i mai karɓo zakka. Da ya je ya dawo, shi bai ɓoye ba, ya ce, ya Rasulullahi, ga saƙon da ka aike ni na karɓo, wannan kuma uhudiya ilayya, kyauta ce a kai. Annabi kamar ya manta sai hawan bari ya ce, me yake damun waɗansu mutane mu naɗa su a aiki su je su ce wai ga saƙonku kuma ga haza uhudiya ilayya, wannan kyauta aka min. Ya ce, don me mutum bai zauna a ɗakin gyatumarsa ko a gidansa ya ga cewar wannan kyautar za ta zo ta same shi? Haka annabi ya ce masa. Saboda haka in akwai shubuhar cewa su ake a sayi mutum ko a toshe masa baki akan wata buƙata da za ta biyo baya ko da ake nema, to wannan gaskiya bai kamata mutum ya karɓa ba. In ko za a bashi, to kar a bashi a ofis, kada kuma a bashi sanadiyar wannan aiki. Wannan shine wato abin da ya fi aslam. Akwai wacce take shubuha, akwai wacce take haram, akwai kuma wacce take halal gaba gadi. To haram dai mun san haram ce ko, innal harama bayyin wa innal halala bayyin. Ita kuma shubuha abu gashi kamar haram kamar halal ko, to ita manzon Allah ita ma ya ce baranta shi yafi. Wa man ittaqa shubuhati Faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wanda ya nisanci shubha to ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam basira.
Amin wa iyyakum.
Mai tambaya yake cewa malam, a tsakanin shinkafa ta tuwo da wacce ake dafawa a ci, akwai riba ko kuwa za mu iya canji adadi ɗaya na ba da kwano 5 a ba da kwano 5 ko ƙasa da haka?
Ai to, za a iya juyin ɗan wake ai ko? A dafa ta ci, a tuƙa ta ci, a dafa ta tuwo. Ko za a iya? Yawwa, wasu ƙasashen ma ba san wannan ta cin ba, ta tuwon ita ce ta ci, ita ce ta tuwo. Eh, kamar Nijar, a sani na zaman da na yi na da'awa, babu wannan shinkafar ta ci da ake dafa, duk dai ta tuwon ce. To sharaɗin dai shine yadan biyadin mislan bi misl. Yawwa, hannu da hannu ba nan baka, sannan kuma ya zama jinsi ɗaya, babu attafadul bainahuma. So in sun zama haka babu laifi, amma idan ai in sun zama wato sun sha bamban, sannan kuma babu jinkiri wanda zai haifar da riban nasi'a, a riba ta jinkiri, kamar irin ta banki kenan. Kamar da muka sani akwai ribar fadl, akwai ribar nasi'a, akwai kuma riba wacce take adhafan mudha'afa. To dukkaninsu idan an kauce wa waɗannan sharuɗan da aka ambata babu laifi. Abin da yake jinsi ɗaya ne a fifita to shine yake laifi. Misali, a ba da naira sabuwa ₦1,000, a karɓi tsohuwa 800 misali. Kaga a nan jinsi ɗaya ne, amma kawai bambanci ne na sabunta ko tsohuntaka. To haka su ma wancan, ina fatan gani. Wallahu a'lam.
Malam, shinkafar tuwo da ta dafa abu ɗaya ne.
A to duk ba shinkafa ba ce? Nau'in su ba ɗaya ba ne? Ɗaya ta fi ɗaya tsada? To shi kenan, kaga jinsin su ya sha bamban kenan. Ko? Yawwa, to in jinsin su ya sha bamban, a kaga hukuncin ba zai zama ɗaya da wancan ba. Idan misali mun ce shinkafa 'yar kura da shinkafa 'yar tarauni, akwai bambanci ko babu? Ko da 'yar Thailand da 'yar kura, ai akwai bambanci ƙarara ko? Yawwa, amma galibi waɗanda ai gari bage, in ba yanzu da kan mage ya waye aka kawo injinan casa da tankaɗe da rairayen shinkafa ba. Yawwa, idan nau'i ya sha bamban to babu laifi idan an yi fifiko. Kamar yadda na ba da misalin naira da dala, duk kuɗi ne, amma ƙimar su ba ɗaya ba, kalar su ba ɗaya ba, nau'in su ba ɗaya ba. Ko? Yawwa, to haka in an gamsu cewar shinkafa ta ci ta fi tsada, ta fi kyau, jinsi ne daban, to shikenan babu laifi, a iya ƙara. Amma idan duk an ɗauke su a matsayin shinkafa shinkafa, to kaga sun zama daidai wa daida. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam mai itikafi ne ya ce yana cikin itikafi sai ya ji rasuwar ɗaya daga cikin iyayensa. Yaya zai yi?
To in ya zama lalle a kansa ya fita, sai ya yanke itikafin ya je ya gama zarafinsa, sai ya sake sabuwar niyya ya shigo.
Sai dai ko idan tun farko ya yi sharaɗi, kamar mai aikin hajji, idan zai shiga harama sai ya sharaɗi, Allahumma mahalli haythu bastani, idan wani abu ya faɗo min wanda dole sai na yanki, to shikenan zan warware na fita. Amma in ba a yi wannan ba, sai dai wata larura wacce take mulisha, kuma ina ga rasuwar iyaye ai ta kai larura ko? Amma mutum bai zo ba sai a ce me? Yawwa, bai damu ba, ko ba ɗan kirki ba ne, ko ba ɗan ƙwarai ba ne. Kuma shi kansa itikafi ai sunna ce. Yawwa, da sunna ta itikafi da tashyi'ul janaza, wacce ta fi ƙarfi? Musamman ta mahaifa. Yawwa, amma in an riga an yi janazar, to zuwa taziya wannan bai zama lallai a wannan lokacin, sai mutum ya bari ya kammala sai je taziya. Amma idan dai janaza za a yi, to yana daga cikin haƙoƙin musulmi akan ɗan uwansa guda shida tashyi'ul janaza, musamman kuma ta ɗaya daga cikin mahaifa. Sai a haƙura da itikafin, in ba a sharaɗi ba a fita, in an je kuma sai a sake sabuwar niyya sha shi insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, malam, kun faɗaitar da mu wajen ciyarwa da shayarwa musamman a watan Ramadan. Ya ce malam, ni ina da alatu na kayan sanyi, na so na ga na ba da ruwa mai sanyi. Mutane kuma suna da sha'awar haka, amma idan sun karɓa sun amfani da shi suna cutuwa da mura. To malam, da na ba da ruwan sanyi da na dafa abinci, wanne ya fi?
To, shan koko ɗaukar rai ko hato wanda ya kwankwaɗi ruwan sanyi, ai dama sai ya shirya wa sanyi. Yawwa, kai ya danganta da abin da yake mafi sauƙi a gare ka. Idan ba da ruwan sanyi shi ya fi maka sauƙi kuma shi kake da hali, shi kenan. Idan kuma dafa abinci ne ya fi maka sauƙi, shi kenan. Saboda haka ai wanda za a baiwa shi ne ya kamata ya zama soja malamin kansa. Sai dai kwan duk wanda za ka bai ruwan sanyi ka ce to in mara ta rafke ka ba ruwana, yawwa, ni dai na baka ruwan sanyi, shikenan. Saboda haka ciyarwa da shayarwa dukkaninsu ibadu ne masu girma, ba ma a Ramadan ba, a koyaushe. Dalilai guda huɗu da suke tsindima mutum a wuta, kamar yadda 'yan wutan da kansu suka ba da amsa. Dame dame dame. Ma salakakum fi saqar ala ramu lam nakun yau. Dalilan da ke kai mutum wuta tsindin, Allah kiyaye. Kuma 'yan wutan ne za su ba da amsa in an tambaye su. Kun san akwai video call, akwai chatting tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Duk technology ne na lahira Allah ya ara wa bayansa a duniya. In kuna son ku tabbatar da haka, ku je suratu Safati. Qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. Kaga wannan bidiyo call ne tsakanin ɗan wuta da ɗan aljanna. Idan ya hango shi tsundum a tsakiyar wuta, sai a buɗe hijabi. Dama dai kowane ɗan aljanna yana da ƙofofi guda uku a gidansa na aljanna. Akwai ƙofa ta sama wacce take linkin ɗinsa da ubangijinsa. Akwai ƙofa ta ƙasa wacce take sadar da shi da ɗan wuta. Akwai kuma ƙofa normal wacce mala'iku suke shiga suna rafka musu salam. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli ba salamun alaikum. Wannan ƙofar ta ƙasa In an so sai a buɗe ta a yi zumin kuma a riƙa zance da ɗan wuta da ɗan aljanna. ‘Yan wuta za su nemi alfarma a fizo alaina min alma aw mimma razaqakum Allah. Haka su kuma ‘yan wuta za su ba su amsa. Allah tsare. To daga cikin abin da zai sa ‘yan wuta a wuta shine rashin sallah. Qalu lam nakum min al-musallin. A duniya ba mu zanto muna sallah. Wa lam nakun nut'imu al-miskin, kuma ba ma ciyar da miskinai mabukata. Ashe rashin ciyarwa zai iya kai mutum wuta. Sannan kuma wa kunna nakhudu ma al-khaidin. Duk inda ake barin zance, ake shegantaka da habaici ga addini ko masu addini, ana ya Ustaz, ce mu ma da mu ake. Mutum ya je ya zauna ana isgilanci da addini, ɗabi'a ce ta yan wuta. Yawwa, domin Allah ce in ka ga inda yake kutsawa. Domin Allah shi ne cikakken hankali kuma da baya, tare da yi masa umarnin ya yi biyayya ga abin da aka yi masa wahayi daga Ubangijinsa. Domin Allah shi ne masani kuma ƙwararre mai bin diddigin abin da bayi ke aikatawa. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kar ka ji tsoron waɗancan kafirai ko munafukai. Wa kafa billahi wakila, Allah ya ishe ka wakili abin dogaro. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani Cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, babu wani mutum da Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa zukata guda biyu a cikinsa. Ɗaya kenan. Wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum, matanku da su kuke musu sakin zihari kuna kwatanta su da iyayenku, Allah ya ce ko kaɗan ba gaskiya ba ne. Allah ba inda ya sanya matar mutum ta zama tamkar mahaifiyarsa. Wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum, na uku kenan. Kuma Allah subhanahu wata'ala bai sanya ‘ya'yanku ‘ya'yan hankaka, wato wanda kuka yi adoptin ɗinsu, a matsayin tamkar ‘ya'yanku na cikinku ba. Zalikum qaulukum bi afwahikum, waɗannan maganganu ne kuke yi da bakunanku. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah ko shi yake faɗan gaskiyar lamari, wa huwa yahdi sabil, kuma shi yake shiryar da bayi zuwa ga tafarki na ƙwarai. To wannan aya tana ƙunshe da wato garan bawul da kuma kwaskwarima ga waɗansu hukunce-hukunce da ɗabi'u na jahiliyar Larabawa kafin zuwan musulunci. Na farko, idan mutum yana so ya yi wa matarsa gulli su watsiya, ya maida ita tamkar ragaya, ita ba mai aure ba, ita ba sakakka ba, sai ya mata sakin zihari, ya ce anti alayya ka zahari ummi, ke daga yau wato tamkar in ne hulɗa da ke tamkar wato na yi da mahaifiyata. To in yi mata haka ba zai sake ta ba, ko ba zai hulɗa da ita ba har abada, sai dai ta mutuwar kasko. Wannan kuwa saboda maza su gasawa mata aya a hannu. Wannan ɗaya daga cikin ɗabi'un jahiliya. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya rushe wannan. Ko da ke kafin nan an gaya mana cewa Allah bai sanya wa wani mutum zuciya biyu a cikin kwansansa ba. Wani mutum ne mai basira, mai kwanya, wanda suke masa kirari da mai zuciya biyu. Ko irin abin nan na Malam Bahaushe ce, wata zuciyar ta ce mun ne kaza, sai kuma wata zuciyar ta ce mun kaza. Ko? To duka dai Allah ya rushe ana. Kowa zuciyarsa guda ɗaya tak. Kuma zuciya na ɗaya daga cikin vital organs na jikin ɗan adam, wanda in babu ita ba rayuwa. Kamar yadda muka sani, a cikin gaɓoɓi 360 na ɗan adam da Allah ya ƙera shi a kansu, akwai manya-manyan gaɓoɓin da dole sai da su za a rayu. Akwai kuma waɗanda ko babu su za a rayu. Mutum sai ya rasa hannu biyu, ya rasa ƙafa biyu kuma ya rayu, ko ya rasa ido ɗaya ko ya rasa ido biyu ya rayu. Amma in ya rasa zuciya fa, ha? Ba rayuwa. In ya rasa ƙwaƙwalwa fa, in ya rasa ƙodoji fa, yawwa. To saboda haka zuciya Allah ya yi ta, wato duk likita in bai yi imani da Allah ba ya yi asara. Haka kuma duk pilot in bai yi imani da Allah ba ya yi asara. Domin pilot yana hawa sararin samaniya ya ga katafaren mulki da halittar Allah. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay. Sai mutum ya hau sama zai ga cikakkiyar halittar Allah da ƙudurarsa da ikonsa. Idan ya wuce ozone layers da ke sama, da yadda ƙasa take koma asalinta na addahi wal arda ba'da zalika dahaha. To haka kuma likita, Ubangiji ya ji hankali ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun wa fi anfusikum afala tubsirun. Ayar da take cikin ƙirar ɗan adam, wallahi ta ishi duk mai hankali ya sallama wa Allah, musamman ita zuciya, yadda Allah ya yi ta da inda Allah ya ajiye ta, position ɗinta a ƙirji ɓangaren hagu, Da yadda manzo Allah ya sunnanta in za a kwanta a kwanta tsagin dama don kar a danne zuciya aikin ta samu matsala. Yawwa, in ka kwanta a ɓangaren hagu to ka makure zuciya. Sannan da yadda zuciya take pumping ɗin jini da waɗannan wato kwanso da zare da lilo da jijiyoyi wanda suke abin nan suna buɗewa fu fu fu, jini ya shigo, wannan ya tafi, a tura wannan harba shi sama ya je ya yi circulating ya dawo, a tura wannan a buɗe oxygen ta shiga, waye abubuwa haka. Tabarakallahu sanul khaliqin. In ka tsaya ka kalli anatomical structure na zuciya kadai, wallahi ya ishe ka imani. Sai dai wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Wani kafireto ne ko fuel injector yayi shekara 10 dindi bai samu matsala ba, amma zuciya sai ta harbawa shekara 40, shekara 50, shekara 60, shekara 70. To kaji wani har ya kai ta 100. Ko da yake tana kaiwa fa ko? Ko jiya ma na ga rasuwar wani dattijan arziki na garin nan, shekara 103, Alhaji Nasiru Ali, Allah jikan musulmi. To don Allah, wace na'ura ce za ta yi shekara 100 tana aiki dare da rana, ba ta makale ba ta kakarewa? Kuma da zarar za ta samu matsala, za a yi maka signal, ko ka kamu da depression ko ka kamu da hypertension. Ga normal mileage ta nan 110 over 80 ko over 90 maximum. In ka kamu da depression ya yi ƙasa, in ka kamu da hypertension ya harba ya sama. Duka wannan sun Allah alladhi atqana kulla shay, innahu khabirun bima taf'alun. Wannan zuciya kenan. Amma duk da haka kowa Allah zuciya ɗaya ya sa masa. Sannan Allah ya rusa wannan al'ada ta Larabawa ta sakin zihari. Mutum ya raɗa wa matarsa saki, ya kamanta ta da uwarsa ko ‘yarsa ko ƙanwarsa, daga nan kuma ya jingine take. Sannan al'adar Laraba ta uku da aka yi kuskurima a wannan sura shine at-tabanni, wanda har yanzu wannan al'adar tana nan tana rayuwa a tsakanin dukkanin mutane, abinda ake kira adoption. Mutum ya ɗauki ɗan wani ya mai da shi nasa, ko ya riƙe shi, ko ya ɗauki maraya, ko ya ɗauko batacce, haka da ya ana yi ko shi ne adoption. To su Larabawa idan suka ɗau irin wannan sai su mai da shi tamkar ɗansu na gado. Idan ya mutu zai gaje shi, idan shi ma ya mutu zai gaje shi. Addamu dam, kamar yadda suke kira, jinin ya zama ɗaya kuma alaƙar ta zama ɗaya, kuma sunansa zai riƙa amsawa. Sai Allah ya bada wannan practical example ɗin akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure matarsa Nana Khadija bintu Khuwailid al-Asadiyya al-Qurashiyya radiyallahu anha, wacce mai kamar maza ko mata fi su, farkon wacce ta karɓi musulunci a duniya kaf bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga wajen rige-rige maza ba sa yi wa mata fintinkau, kuma Khadija babu kamata a dukkanin mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da Nana Aisha ta so ta shiga 18 ɗin na Khadija, sai ta mata burki. Yawwa, an taɓo language ɗin. Duk da yadda annabi yake son Nana Aisha, amma da ta so ta shiga hurumin na Khadija, duk da ta rasu, annabi ya ce kul, har yanzu Allah bai musanya mun matar da tafi Khadija ba. Amanat bi hina kazzabani nas, amanat bi hina kafara bi nas, Wa saddaqatni hina kazzabani an-nas wa wasadni bi maliha hina haramani an-nas wa razaqani Allahu minha al-walad. Ita ta fara gaskata ni sanda duniya ta ƙayyata, ita ta fara imani da ni sanda duniyar mutane suka kafirce, ita ta yi supporting ɗina da dukiyarta sanda mutane suke mun ƙwaleli, kuma ƙarewa daga gare ta Allah ya azarta ni da 'ya'ya. Tun daga nan na Aisha ta ce tun daga nan yawwa. To annabi Allah sai ya ƙaddari da ya auri Khadija, sai Khadija ta yi masa kyautar bawanta, shine wa? Zaid ibn Shurahil, ba Zaid ibn Harith ba. Ibn Harith al-Ansari ne, mutumin Madina. Zaid ibn Shurahil shine wato bara Nana na Aisha, ai Nana na Khadija. Ita na Khadija babbanta ko kawunta Hakim ibn Hizam shine ya mata kyautar Zaidu. Da suka yi aure da annabi, ta yi wa annabi kyautar Zaidu. Shi kuma annabi ya yanta Zaidu ya mai da shi tamkar ɗansa, ya koma Zaidu ibn Muhammad. To amma shi Zaidu asalinsa ɗan wani dagaci ne, yaƙi ya zo ya tarwatsa su, ya tsinci kansa bauta, ya rima ne. Don haka baffansa da babansa suka yi ta yawo suna nemansa. A ƙarshe suka ji labari yana Makka, suka ɗebo kuɗi maƙudai suka zo Makka, suka tambayi ina Zaidu yake, aka nuna musu gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin zuwa musulunci. Saboda haka suka zo suka samu manzon Allah cewar sun ji shi mutumin kirki ne mai karamci, kaza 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 kaza, sun ji ɗansu yana hannunsa, don haka sun zo ko nawa ne za su fanshe shi. Sai manzo Allah ya ce bana ba ku zaɓin da ya fi naku ba. Suka ce menene? Ya ce zan kira Zaidu a gabanku a tambaye shi ina ka zaɓa ka zauna, za ka ci gaba da zama da Muhammad ko za ka koma wajen iyayenka? Duk inda ya zaɓa, in ya zaɓe ku ku ɗauke shi balash, ba na buƙatar ko kwabo. In kuma ya zaɓe ni, wallahi la usallimukum, ba zan taɓa ba ku shi ba, walau bi jabalin min zahab. Suka yi murna suka ce a laqad ansabta wa ahsanta, ai ku ka kyauta. Aka kira Zaidu, kai Zaidu, waye wannan? Yace haza abi. Wannan fa? Yace haza ammi. Yace to kaji kaji dalilin zuwansu, don haka yanzu zaɓi naka ne, ko ka zaɓe su ku tafi, ko ka zaɓe ni ka ci gaba da zama da ni. Suna jiran farar ɗaya zai ce ya zaɓi iyayensa, amma a alanaha sarahatan, ya ce wallahi shi ya zaɓi zama da Muhammad. Iyayensa suka yi masa wato abin nan ɗin tsiya. Wai haka ya Zaid, kaifa takhtaru al-ubudiyya ala al-hurriyya? Ya ce wallahi wannan mutumin ba ordinary mutum ba ne, baba ku yi haƙuri, wannan mutum ne na musamman. To daga nan shine manzo Allah ya tashi yayi shela cewa daga yau Zaidu ya zama ɗansa tamkar ɗan da ya haifa. Daga ran ne ya koma Zaid ibn Muhammad, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar yake bayanin cewar su ba su san Zaidu ba illa Zaid ibn Muhammad, kamar da Bukhari ya rawaito hadisi. To shine Allah ya rusa wannan al'adar ta hankaka mai da ɗan wani naka. Yace wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, yaranku da kuka riƙe ba ƴaƴanku ba ne kamar na tsatso. Zalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa yahdi as-sabil. Allah shi yake faɗin gaskiya kuma yake shiryarwa zuwa ga tafarki na gaskiya. Na'am.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم إخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Ud'uhum li'aba'ihim, ku riƙa kiransu da kuma jingina su zuwa ga ubanninsu maza da suka haife su. Yin haka huwa aqsatu inda Allah, shine adalci tsantsa a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan an yi katari ba ku san sunayen iyayensu maza ba, fa ikhwanukum fid dini, to sun zama ƴan uwanku a addini, wa mawalikum, kuma sannan a ku ne guardian ɗinsu. Almawali wanda yake dangantuwa da kai, ko kake uban gidansa ko kake yaron gidansa. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu laifi ko kusa a cikin abin da kuka yi kuskure a kansa, walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai dai abin da wato kuka ganganta shi da gangan da zukatan. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance kuma bai gushe ba mai yawan gafara kuma mai jin kai da rahama. Allah ji kanmu. To wannan bayani ne ko ci gaba da bayani akan shi ɗan riƙo, adopted child, wanda mutum yake ɗauka sai riƙe shi. Dan ka ɗauko shi ka riƙe shi a matsayin maraya ko ɗan dangi ko ɗan uwa, baya halatta ka canza masa suna. Idan sunansa Talle, sunan babansa Tanko, kai kuma sunanka Habu, to baya halatta ka mai da shi Talle Habu. Yawwa, ka bar shi a Talle ɗan Tanko yadda yake. Shine ud'uhum li abaihim, kowa a kira shi a danganta shi da uban da ya haife shi, domin alwaladu min kasbi abihi, ɗa yana cikin gumin goshin ubansa da ya haife shi. Shi yasa Annabi ya ce wa wani da ya kai ƙarar ubansa ya ƙwace masa kuɗi, ya ce anta wa maluka li abika, da kai da kuɗin naka duk mallakar ubanka ne. Don haka haramun ne a danganta mutum da wani ba uban da ya haife shi. Yin haka har ma manzon Allah ya ba da narko cewa duk wanda ya danganta kansa ba ga ubansa ba, to ba mu ba shi a musulunci. Hadisi sahihi, Annabi ya ce duk wanda ya danganta kansa ba ga uban da ya haife shi ba, ba kuma ga waɗanda suka ‘yanta shi ba in bawa ne, to ba zai ji ko ƙanshin aljanna kuma ba mu ba shi. Don haka irin wannan al'adar Bature ko Bayahudi da ta zo mana na adopted child, da kuma in mutum ya auri Kande 'yar gidan Balarabe, shi kuma sunansa Tanko, kawai da ya aure da ya yi wub da ita sai ta koma Mr. and Mrs. Tanko, sai a shafe sunan iyayenta. Wannan baya halatta a musulunci. A kira ta da sunan ubanta, in ya so a ce matar wani. Yawwa, to wannan shine adalci. Don haka waɗanda suke riƙe da 'ya'yan wasu, umarnin Allah shine su bar su su amsa sunan mahaifansu. Idan ko ba a san sunan mahaifansu ba, tsintarsu aka yi, to Allah ya ce sai a mai da su tamkar 'yan uwa, ya akhi ko ya bin akhi, domin ikhwanukum fid dini, 'yan uwanku ne na addini, wa mawalikum, ko kuwa waɗanda kuka ‘yanta su, kamar yadda za ka ji a hadisi ana fulan ibn fulan maulahum, ko maulansu, ma'ana yaransu ne da suka ‘yanta ko yaran gidansu. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu laifi cikin abin da kuka yi kuskure ba da gangan ba. Da kai ba baka san hukuncin ba, to yanzu ka sani, to na daɗin ba matsala. Amma idan ka doge kuma kai da ganganto, ka yi zunubi. Eh, ke ma haka. A irin wannan ya halatta a je a canza suna, a yi affidavit.
Ai wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah subhanahu wataala bai gushe ba, yana nan a matsayin mai gafara kuma mai jin kai. Na'am.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
To ita waccan ayar da ta gabata ta tabanni, idan mutum yana so ya tabanni ya mai da ɗa tamkar wato ɗansa na tsatso, me zai yi? Ko idan mace tana so ta mai da ɗa tamkar ɗanta na tsatso, ya za ta yi? Eh? Ai hukuncin Allah yana. Ya za ta yi? Sai ta shayar da shi nono. To in ya zama gyandame mai eh? Ya za a yi? A to kuma ya zame mata alaƙaƙai. Yawwa, wataƙila tun yana ɗan kwicici take yake gabanta, yanzu ya balaga ya zama balangu. In ji Malam Abdulwahab, Allah ya ba shi lafiya. Kuma tana buƙatar sabis ɗinsa, kuma bai kamata ya riƙa shiga inda take gaba gaɗi ba. To ya za ta yi? To ya zai sha? Da ya za a shayar da shi? Ha? Yawwa. To idan kuma ita ba ta da ruwan nonon da za ta shayar da shi, wataƙila ma tayar daga haihuwa shekara 30 ko 40, ya za a yi? A ai wani baya ma zama matsayin wani. Sai a je a farfado da ruwan nona, sai a tatsa a wani abu, sai a zuba masa farau-farau ko a kunu, shikenan. Duk da cewa shayarwar da take haramta a hadisin na Aisha shine shekara 2. To amma ita wannan baiwar Allah, wato Salim Maula Abi Hudhafa, ta je ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar wannan Salim ɗin tun yana ɗan kwicicinsa Abu Hudhafa ya ɗauko shi, na riƙe shi, yanzu ga shi ya girma ya data, Abu Hudhafa yana ƙyamatar ya riƙa kara kaina a cikin gida, ya za a yi? Manzo Allah ya ce ki je ki shayar da shi nono, ardi'ihi tahrimi alayhi. Saboda haka idan an sami irin wannan yanayin babu laifi, in ba haka ba ko dole a sami hijabi. Ya fatan gani. Akramaka rabbuka, Allah ramma yana tambaya. A asarta ta ya rubuto maka ko a fallasa? Eh? Cewa wai shan nonon mata a wajen miji ba, me ya hukunci? Ha? Idan miji ya sha nonon matarsa, yaya? Ta haramta ko tana nan a halal? Eh? Eh? Tana reno ta haihu, kawai shi ma garin karambani ya je ya sha ko ya taya ɗan jinjirinsa. To me matsayin aurensu?
A fara ta taɓa aukuwa a Iraki. Kun san Annabi ya tura manyan sahabbai Iraki guda biyu, da mai fatawa da alkali ko gwamna, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu da wannan Abu Dhar al-Ghifari. To suna can, shi Abu Musa al-Ash'ari yayi shine mai fatawa. Sai aka zo bayan, sai aka tambayi Abu Dhar wani mutum da matarsa sabuwar mai jego, sabuwar haihuwa. To aka yi aka yi aka yi ruwan maman ya zo. Kun san a karan farko wasu ƙofofin da yaron zai sha mama a toshe suke. To shine uban yaron yana ta tsala kuka, sai uban yana ta ƙoƙarin yadda ruwan nonon zai zo yaron ya samu abinci. Ya yi wannan dabara ba ta yi, wannan dabara ba ta yi wannan, kawai sai ya kama nonon matar ya zuƙa da ƙarfi dan dai a samu ruwan nonon, ɓam sai ya haɗiye. To shi ne je ke fatawa ya za a yi. Ya Abu Zar ya ce ai ta haramta a gare ka. Ya ji fatawar bambara kwai. Irin yadda kuke ɗin nan, kun je nan kun yi fatawa kun ji ba ta yi ba sai ku sake waje. Sai ya je ne wa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce ka ji fatawa ta, ka ji amsar abokinka, haka ne? Abu Musa ya tauyu harwul yana gaggawa, ya ce idza qultu bi hadha laqad zalaltu idan wa ma ana min al-muhtadi. Ya je ya samu Abu Zar ya ce yanzu kai wannan gyandame ma mutum dan ya sha nonon matarsa ka ce ta haramta gare shi. Ya ce ba wani ba Allah, matarka tana nan daram, kuma ai ba da gangan ka sha ba ko yawwa. To amma dai sai a kiyaye, musamman a malamai sun samu saɓani kala-kala a wannan babi. Ba sai ka je ka sai kindirmo a haɗa maka a wannan kai ta shawa. To wannan aya Allah subhanahu wata'ala, kuna da sauran lokaci ko kuwa? To kaga ku tafsirin ta ba zai samu a minti 5 ba. Sai dai in akwai tambayoyi na baka sai mu cike, saboda ita ma tana buƙatar sharhi sosai. A ragargaza ce akan maƙiya sahabban Annabi masu cin zarafin matan manzon Allah. Allah ya musu guduma da ragargaza da nuna cewar duk wanda yake mumini to matar Annabi uwarsa ce. Don haka da aka gaya na Aisha ga waɗansu can suna zagin ki, ta ce ba matsala, aini uwar mumine ce. Ban yi zaton faɗan kirki zai zagi uwarsa ban yana da imani. Allahu akbar. Na'am.
Za ce yake akan idan ana sallah aka zo wajen Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
To za a faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Eh, duk inda aka ambaci Annabi wajibi ne ya masalati, kamar yadda hadisin Bukhari ya bayyana, Annabi na hawa mumbari sai aka ji yana amin amin amin. Sai da aka yi da sallah suka tambaye shi, mun ji kana amin ba mu ji addu'a ba. Yace Jibril ne ya zo ɗazu ina hawa mumbari ya addu'o'i guda uku. Yace duk wanda aka ambace ka a gabansa bai maka salati ba, ruhima anfuhu, Allah turbuɗe hancinsa yayi nesa da shi daga rahamarsa. Jibril ya addu'a, Annabi ya ce amin. Sannan duk wanda ya riski mahaifansa biyu rigis ko ɗaya daga cikinsu bai musu hidimar da ya samu aljanna ba, Allah turbuɗe hancinsa ya nesanta shi daga rahamarsa. Annabi ya ce amin. Sannan addu'a ta uku ya ce duk mutumin da ya riski watan Ramadan da ransa da lafiyarsa Bai yi hoɓɓasan da aka gafarta masa ba har watan ya wuce, Allah ya turbuɗe hancinsa ya nesanta shi daga rahamarsa. Saboda me? Saboda Ramadan damana ce, wato rahama kwashe-kwashe, abubuwan da za ka yi ka samu aljanna ga sunan burjik. Baka ko a cikin sallah ka ambaci annabi za ka yi masa salati, sai dai ba irin yadda muke haka gama gari ba. Yawwa, ko a zuci kai masa ya isa. Eh, amma irin yadda an ce Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam kamar ba sallah yake ba. Yawwa, ko za a yi salatin sai a yi shi da girmamawa da martabawa. Sharaɗi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran ko wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Saboda haka koda a salati ya kamata a girmama annabi, a yi shi wato cikin nutsuwa da sanin ya kamata. Allahu amin.
Allah saka da Wani lokaci kamar alkunutu,
Eh, ina zuwa.
idan aka zo za ka gama daga ƙarshe wajen yi wa annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad, wasu sai ce sallallahu alaihi wasallam, sai ce amin. Wanne ne?
Duk wannan bid'a ce. Yawwa. Oke, alqunut ba laifi in an ce amin. Amin.
Din ne fi dacewa.
Eh, ba addu'a ake ba.
Eh, Allahumma salli ala Muhammadin.
Eh.
Kaga da wani kalmar Muhammadin din da ta fito.
Eh.
Wasu sai su ce sallallahu
In kai sallallahu alaihi wasallam a zuci kace amin kuma yayi. Sai ka hada duka biyu. Wato komai dai shari'a ba ta son zaƙewa. Yawwa. Ba ta son zaƙewa. Wani ya ɗauka zaƙewa a nan shine ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba shine ƙaunar annabi. Ƙaunar annabi a zuci take. Kuma zikiri galibi musamman cikin jama'a an fi son sa a zuci. Ai واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول. Yawa, saboda haka za a iya haɗawa sallallahu alaihi wasallam amin, ko Allahumma amin, ko Allahumma salli wa sallim ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. To sai mu rufe da ku. Eh. To wannan likita ya kamata ya fatawa. Wai idan aka yi wa mutum da shan zuciya, kuma zuciyar ta wani ƙasar gumin kafiri ce, to yaya? Eh, shi gaba ɗaya ya rayu akan kafirci, shi kuma ya zo zuciyarsa tana nema ta buga. Aka je waɗanda suke donating ɗin zuciya ko suke sayarwa, sai zuciyar kafiri. Ya za a yi? Eh?
Kuma an dasa da tasiri.
Idan an dasa wa mutum zuciyar kafiri wanda duk rayuwarsa bakin arne ne, zuciyar ma baka, ya za a yi? To ina ƙur'anin yake bayan an cire zuciyar ƙur'ani? Ko? A wace sai a wanke ta da ƙur'ani. Ita mai ƙur'anin ta buga an cire ta. Duk da cewa wannan yana da alaƙa da misali ƙwaƙwalwa ita ce memory card ɗin mutum da take storing ɗin duka abubuwan da ya rayu a kai, ko zuciya ce?
Connection.
Eh? Ƙwaƙwalwa. Wannan dai fatawar likita ce, fasalu ahla zikiri. Abinda ka haddace ka rayu a kansa yana zuciyarka ko yana ƙwaƙwalwarka?
Yawwa, ina yake? To ya ba mu sha. Aka honorable doctor ya ba mu, ai mana fatawa. Eh. Zuciya ce take riƙe abubuwa da mutum yana yi a kansa ko ƙwaƙwalwa ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda malam yake tambaya, ko zuciya ce ko kuma ƙwaƙwalwa ce kenan. To bisa kan kimiyya yadda aka koyar, ƙwaƙwalwa ita ce take da hurumin.
Masha Allah. Shi kenan asalin wa kitabi. Saboda haka in an dasa maka kwakwalwar Okonkwo baka da matsala, ai zuciya, tunda dai ƙwaƙwalwa ce ke riƙe da abubuwa, ko mammary gland ko central nervous system ko kuma waɗannan abubuwan dai da Allah ya kimsawa abin nan, idan su suke riƙe da komai shikenan, kamar yadda ya faɗa, ƙur'ani zai musuluntar da wannan zuciyar da aka dasa. Eh, to amma ai sai an sami horo na musamman kuma, kamar yadda idan mutum ya losing memory, ita ma haddar ana rasa ta ko? To Allah sa wanda za a dasa zuciyar bai losing memory ba. Eh, daga nan kuma wanda yake guardian ɗinsa sai ya kula da shi da kuma sake masa sabuwar tarbiyya. Eh, shi yasa Allah yake addu'a, Allahumma matti'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyayt. Ya Allah, ci gaba da jiyar da mu daɗi da cin moriyar ganinmu da jinmu da ƙarfinmu har abada, tsawon ko shekaru nawa za ka raya mu, Allah kada ka ƙwace waɗannan sinadaran morewa rayuwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna fiman hadayt, wa afina fiman afayt, wa tawallana fiman tawallayt. قضيت قضي عليك إنه لا يذل من وحيد. سبحانك.